Cikin Mu'azzam. Maulidi a tsami ba cewa muka yi akwai wani lada na musamman a cikin yin makon sahabbai ba, kamar yadda ake yi a ibadar maulidi. Mu ba ibada muka yi ba, ilmantarwa muka yi, tunatarwa muka yi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ɗauki ranar Alhamis yake tunatar da sahabbai, duk ranar Alhamis yake tunatar da su. In ma duk shekara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk ranar Alhamis yake yi musu wa'azi ba, kamar yadda ya hadisin Abdullahi bin Mas'ud kai, duk ranar Alhamis yake ma sahabbansa, yake ma almajiransa wa'azi duk ranar Alhamis da daddare. Sai suka ce a rinka yin kullum mana, sai ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya tahawwalu na bil maw'ida. Muka da shi a yau yana yi mana daki daki, yau in ba baya yi mana kullum saboda mahafatar sa'amata alaina, saboda jin kada gudun kada mu yi su. To sai an keɓance Abdullahi bin Mas'ud da ya keɓance ranar Alhamis yana wa'azi, shi kenan sai a ce khamisiya yake yi, ya zama to maulidi shi ma yake kenan. Ai shi maulidi su cewa suka yi wannan wata ibada ce da suke neman lada saboda nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan rana don girmama shi. Kuma tun da
Ya wuce lafiya
muka na ai makon sahabbai da aka yi ba wata ibada ba ce.
Suna jin su bashi.
Eh, ƙwarai sosai sosai.
Duk wani musulmi ƙwarai.
Saboda ne ni ban ga wata shubha ba a cikin wannan. Na?
Wannan kamar wani mu'ayyadin lada da ake tsammanin za a samu.
A wannan ibada ce ta musamman ta girmama wannan rana da girmama wannan aikin da aka yi. Wannan kuma makon sahabbai wuce yana da wata lada ta musamman ba wanda sauran lokuta ba yake ba su da shi. Ladan kawai shi ne a halartar majalisin ilimi da ake yi. Kuma majalisin ilimi ɗin nan za a yi shi, za a iya yin sa koyaushe. Za a iya ɗaukan wata ɗaya ma ana a ce watan sahabbai. In dai duk abin da ake yi ne domin a koya wato a karantar da mutane abin da ya danganci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mutum ne yake aikin umara, ai yayi tawafi, yayi raka'a
Eh.
Dalilin waye suka zama sahabbai ne? Sai dalilin shi suka zama sahabbai din masu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. Allah ya zo kun ji yan uwa maganganun Dr. Bashir ne sunansa ko?
Dr. Bashir Al-Furqan.
Dr. Bashir Al-Furqan. Na tabbata ina zai sake sauraron wannan karatu. Ka gane ko? Wallahi tallahi da shi kansa sai ya tausaya wa kansa. Sannan ya zo da maganganun sun yi lala. Eh? Tambaya aka yi masa. Ta aka makalla ne yadda masu maulidi yanzu sun fara cewa to kuma kuna makon sahabbai. To me bambanci ku da masu maulidi? Kaga wannan tambaya ai tana da kyau ba ko ba haka ba? A cikin almajirai akwai masu hankali. Shi yasa Hausa suke cewa in mafaɗin zance ya zama wawa. To masu sauraron ba wawa ne ba. To ana zaune shekara da shekaru kuna faɗa da maulidi. Ka gane ko? Sai kuma yau aka ware wata rana sati guda aka ce makon sahabban manzon Allah. Da Allah ku ji kalmar da ya faɗa a bakinsa. Shi yasa duk abin da ba gaskiya to zai duba da irin malami irin Dr. Bashir. Da Allah ku ji amma ai mu ba cewa muka yi akwai wata lada ba. Aikin banza suka yi. Duk abin da zaka yi a musulunci ba lada za ka samu ba, to aikin banza ka yi.
Da su da masu buga bol duk ɗaya.
Wallahi tallahi. Dan ilmantarwa ladansa ya fi kowane abu da kake tsammani. Yanzu Dr. Bashir, Buhari da Muslim da tafsir da ke duk aikin banza kake.
Illallah Muhammadu rasulullah. Dalla ina ake hankali ya kama Allah.
Kar ya halatta a ce.
La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kuma daga ƙarshe kun kaga inda ya sake kuma ya kama kansa ya ce abubuwan ilmantarwa muke yi da ɗabi'u sahabbai da waye kaza. La ilaha. Wannan shi ne wai ba kafan baya ba, cinyar baya. Cinyar ba cinyar baya ba, kafan baya. Da Allah da annabi, a maulidi ba ilmantarwa muke ba, ba halayya manzo Allah muke faɗa ba. Duk sahabin da ka faɗi halinsa ya ɗan so ne daga cikin halin manzon Allah. Duk wani kirkin da sahabi ya yi photocopy ne nasa, original kyakkyawan ɗabi'ar daga manzon Allah ne ya ɗauka. Kai ba ma hakan ba, sahabin bai zama sahabi ba ba don darajar manzon Allah ba. Kamar zance ko? To da Allah kai malam sake danna mun wannan abu. Kara mun da Allah. Dr. Bashir, kai ni ya ban kunya ba.
Kar ya zama ya
Inna wannan wani da Allah yanzu ya kace masa maki manzon haushi. A bai kamata ka ji haushi ba.
Na'am, mu'azzam.
Shi ba da wasu da ya wai makon su kamar yanayin abinci da layi ne da
Maulidi. A tsarin ba cewa muka yi akwai wani lada na musamman a cikin yin makon sahabbai ba. Kamar yadda ake yi a ibadar maulidi, mu ba ibada muka yi ba. Ilmantarwa muka yi, tunatarwa muka yi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ɗauki ranar ya tunatar da sahabbai.
Iskanci kuka yi kenan.
Ranar Alhamis yake tunatar da su. In ma duk shekara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba duk ranar Alhamis yake musu wa'azi ba.
So wai ba ibada suka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar yadda hadisin Abdullahi bin Mas'ud kai.
Yanzu da Bashir, yanzu kawai taron iskanci kuka je kuka yi.
Duk ranar Alhamis yake masahabbansa, yake ma almajiransa wa'azi.
Taron banza kuka yi. Wai su ba ibada suka yi ba. Allah cewa yayi ba, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. A musulunci ne ko kwanciya kayi, in kayi yadda manzon Allah ya faɗa, lada zaka samu. Abinci idan ka ci shi lada zaka samu. Ruwa in ka sha lada zaka samu. In ka kalli matarka lada 10. In ta yi ma murmushi lada 10. In ka yi mata murmushi lada 10. In ka rungume ta lada. Kamar zancen ba. In dabba zaka hau lada za kai komai, kai musulmi komai naka ibada ne. Komai naka, hatta shiga ban ɗakin da zaka je ka zauna kai tsuguno lada zaka samu. Ka gane ko? Idan zaka shiga musulunci ya gaya maka ga yadda zaka shiga, dan Allah in kai lada ne ko kuma aikin banza kai.
Umarnin Allah ne.
Umarnin manzon Allah, umarnin Allah, ka shiga da kafan hagu ka ce Allahumma inni a'udhu min al-khubuthi wal haba'is. In ka shiga tsugunan da zaka yi, manzon Allah ya ce kar ka kalli gabar, kar ka kalli alkibla, kuma kar ka juya mata baya, walakin garribuhu aw sharriquhu. Kamar zan ce ko ka juya wa alkibla baya, ka kalli kudu ko arewa, lada za ka yi. In ka gama yin bahawan ka tashi ka ce alhamdulillah lazi azhabar annal azawa afani, lada kashi ka zauna kai lada za baka. Dr. Bashir kuma ya ce ya zauna ya karantar, ya faɗi darajojin sahabbai, amma ba dan lada kuma wai ba ibada suka yi ba. La ilaha illallah. Ya ji ko wai dan me? Dan ya kushe maulidi.
Kar ya yi ma wannan a ce mana da kyau.
Eh, da Allah da annabi, ina aikin hankali. Kuma wannan ka ce masa makiyin manzon Allah, wai kuma ka je ya ji haushi. Kuma duk duniya yau sahabban inda za su zo a ce dala a karanta tarihin manzon Allah da a karanta da tarihin sahabbai, sai ce mudun banza. Wala haka za su ce sahabban. Eh, cewa za su yi mudun banza a karanta na manzon Allah.
Kan gaba ma.
Ba manzon Allah ba.
Kuma su sahabban su suka gaya mana manzon Allah, su suka ba mu tarihin manzon Allah, su aka zo aka gaya mana yadda suke yi a gaban manzon Allah.
A wajen cikin
A wajensa suka la ilaha illallah. Dr. Bashir ni ba ya kunyatar da ni ba. Wallahi tallahi fankau a shana kunkun a shana ya tashi a gabana. Wai Ai mu ba mu ce lada za kuma ba ibada muka yi ba. Yanzu a irin matsayinsa ya je yayi aikin banza. To wato yanzu abin da suke fa daidai yake da zuwa club. Aikin banza.
Da bakin sa yake haka.
Ba ni na faɗa ba. Yanzu Dr. Bashir da yake cewa su ba wai ibada suka yi ba, to duk abin da ba ibada ba daidai yake da zuwa club, daidai yake da rawan asharalle. Ka gane ko? Daidai yake da zaman da aka yi na caca, don aikin banza ne wayan nan, kuma ba ibada suka yi ba. Abin da ba malamai suka ce, bi zikiri salihina tatanazzalu Rahman. In ana ambaton bayin Allah mutanen kirki, rahama ce za ta sauko. Ka duba fa a cikin Alkur'ani mutanen da ba annabawa ba, mutanen da ba manzanni ba, mutanen kirki nawa Allah ya ba mu labarin su. Ashabul Kahfi na ba annabawa ba ne ba manzanni ba ne, ba annabawa ba ne, mutanen kirki ne. Allah ya ba mu labarin su a cikin Alkur'ani. Yanzu da Allah da wadala mu dawo Dr. Bashir. Yanzu da Allah ina zo ina karanta tarihin Ashabul Kahfi, ba ibada na yi ba. Yanzu shi a matsayinsa in ya zo yana karanta Suratul Kahfi, a matsayinsa yanzu in ya zo yana karanta Suratul Kahfi, ya zo a wasaminuhum kalbun waye kaza kaza, ko ba haka ba? Bil wasid. Yanzu tawallaita minhum firaran. Yanzu duk wannan kana karanta wannan labaran na Ashabul Kahfi war rakimi kanu min ayatina ajaban idza wan fityatu lil kafi fa qalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min yanzu duk wannan aikin banza, ba addini ba ne. Su wayannan da aka karanta ba su kai sahabban manzon Allah ba. Wayannan Ashabul Kahfi din ba su kai sahabban manzon Allah daraja ba. Gashi amma Allah ya karantar da mu a cikin Alkur'ani wasu mutane sun zo sun shiga cikin kogo, kai karansu ma in ka kama sunan karansu sai Allah ya rubuta maka lada. Wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasi law alata alaihim lawallaita minhum firaran. Karan nan in ka kama sunansa Alkur'ani lada za a baka, amma duk karen duniya in ka kama sunan aikin banza ka yi. Dan Dr. Bashir, ina aikin hankali, ina ƙwaƙwalwa, ina muru'a.
Allah ne cire musu gaskiya.
Wallahi tallahi sai ya kaga dai ni ba wahabiyar da nake girmamawa kamar Dr. Bashir ɗin nan, amma wallahi sai ya faɗi kwankwan fayo a gabana. Karfa wai kuma abin da yake cewa ba a mu wai a halayyar su ne da waye waye muke karantarwa ba. Duk halin mutumin da zaka faɗa bai kai ka faɗi halin manzon Allah ba. Duk kirkin mutumin da zaka faɗa bai kai manzon Allah kirki ba. Dukkan halinsa in zaka faɗa bai kai kan halin manzon Allah ba. Kai duk wani mai kyauta bai kai kyautan manzon Allah ba. Ai ba abun faɗa duk duniya da lakira kamar manzon Allah. Yanzu da Allah in sahabbai suka ji wannan abin sine musu za su yi. Wallahi sahabban manzon Allah suka ce wai sun bar manzon Allah sun zo suna taron sahabbai suna gaba da kuma na manzon Allah. Sahabban nan sine musu za su yi. Suka ce ya za ku bar shugaba mudunwa? Ka dubi tambayar da aka yi wa Usmanu. Usman bin wane ne? Na manta sunan nashi. An ce masa a anta akbaru am rasulullahi. Tambaya ba aka yi masa, a haihuwa kai ne babba ko manzon Allah? Ya ce waye kuma waye ni? Wala da lai waye ni kuma? Waye ni? Ka gane ko? A anta akbaru am rasulullahi. Ya ce rasulullahi akbaru minni. Manzon Allah shine babba a kaina. Wa na aqdamuhu fil miladi. A haihuwa ta shiriri ta. Yace ni ne aka fara haifa, amma tambayan ku akwai gyara. Kuna tambaya na ni da manzon Allah waye babba? Yace manzon Allah shine babba. Ka kai yanzu ka bar karantar da tarihin manzon Allah, ka bar karantar da girman manzon Allah, ka bar karantar da ahalak wanda Allah da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wace wai ka zo ka kama na almajirai Suke yi ba. Wallahi tallahi yanzu in na zauna ina faɗan darajojin sayyidina Abubakar da abin da ya lada Allah zai bani. Wallahi tallahi lada Allah zai bani. In na ɗauko labarin sayyidina Umaru, akwai fa mutanen da suka zauna suka rubuta tarihin sayyidina Abubakar, yanzu aikin banza suka yi. Akwai littafin sukutun Abubakar Siddiqu, akwai Umarul Faruku, akwai Usmanu Zunnuraini, akwai Aliyu Karramallah, duk wayan nan. Akwai gaba ɗaya ba rijalu haulan nan. Abinda duk zaka yi fa an riga ku a duniya. Yanzu duk wannan rubuce-rubuce da aka yi aikin banza suka yi, ba ibada suka yi ba.
Iya karanta. Wallahi kiyayya.
To da namun guda ɗaya.
Wannan kan kusan da shi.
Kai mun sallame shi. Hada gyara.
Eh, wallahi.
Malam, me za a yi da
Yanzu ka kalli maulidi. Kaga me yasa aka kirkiro maulidi? San annabi shine dalilin kirkirar shi, wanda ni yake yi kuma da wannan niyyar yake yi, sai wanda zai da wata manufa daban, amma dai asali ana yi da son annabi. To sai mu kalla san annabi akwai shi a zamanin annabi, akwai shi. Ya sa an yi maulidi, bai sa an yi ba, to sai nuna ya zama ba buƙatar shi, tunda al-muqtadi din abinda zai sa a yi shi akwai shi a zamanin annabi, amma ba a yi ba. Da haka sai zama ba zai zama an yi ba, tunda dama akwai shi.
Ka sake maimaita masa.
Wannan ya fi wancan hauka ma.
Sake kara.
Yanzu ka kalli maulidi, kaga me yasa aka kirkiro maulidi? San annabi shine dalilin kirkirar shi, wanda ni yake yi kuma da wannan niyyar yake yi, sai wanda zai da wata manufa daban, amma dai asali ana yi da son annabi. To sai mu kalla san annabi akwai shi a zamanin annabi, akwai shi. Ya sa an yi maulidi, bai sa an yi ba, to sai nuna ya zama ba buƙatar shi, tunda al-muqtadi din abinda zai sa a yi shi akwai shi a zamanin annabi, amma ba a yi ba. Da haka sai zama ba zai zama an yi ba, tunda dama akwai shi.
To,
Wannan yana buƙatar ya ji maganar Ibn Taymiyyah.
shi kuma kun ji wannan. Wannan rijiyoyi ba su da amfani ba.
A toshe su kawai.
Wallahi a toshe su wayannan rijiyoyi.
Wallahi shi ne ba su da.
Wallahi rijiyoyi ne ba su da amfani. Wallahi tallahi. Babban ba ƙaramin ba. Ba amfani shi babban rijiyar da ƙaramin duk ba su da amfani, bola ne. Yanzu da shi yanzu a maganar da ya yi maganar hankali ya faɗa. Wai me yasa ake maulidi manzon Allah? Soyayya ce. To sai mu auna mu gani. Shin a zamanin manzon Allah ana son manzon Allah ko ba? Eh, akwai soyayya. To an yi maulidi ba a yi ba, to saboda haka ba ta da mahalli. To shi ma bari mu ba shi amsa.
Ba basira ba hankali.
Ina basira? Bal hum kal an'am.
Eh, gaskiya.
Bal hum adall. Yanzu shi yanzu yana ganin shi ya kirkiro wata basira. Shi yasa Allah ya ce, manzo Allah ya kira su da sufaha'ul ahlam, wawaye ne.
Eh, wallahi.
To yanzu rijiyar lemo da dukkanin girmamawa akan makallahu.
Ba.
Sarkin kwaba.
Eh, wallahi.
Ni tausayi suke bani fa in suka yi magana. To yanzu Malam Yusuf, bari in aika masa da tambaya. Shin a zamanin manzan, shin me yasa ake tafsiri a cikin watan Ramadana? Saboda girmama Qur'ani ne. Ko ba haka ba ne? Saboda girmama Qur'ani ne ake tafsirin Alqur'ani a watan Ramadana. Allah yana cewa wa fi anfusikum afala tubsiruna. To yanzu shin girmama Qur'ani akwai a daraja a zamanin manzon Allah ko babu? Rijiyar lemo. Akwai girmama Qur'ani a zamanin manzon Allah ko babu? Kaga dole ya ce akwai. Ka gani dai shi manzon Allah shi aka saukarwa Alqur'ani.
Ƙarshen tamai.
Sahabbai kuma a gabansu aka saukar da Alqur'ani. Manzon Allah bai yi tafsirin Alqur'ani ba a watan Ramadana. Sahabbai ba su yi ba, tabi'i na ba su yi ba, tabi'i tabi'i da shekara 1300 da yan kai ba a taba ba wanda ya ci a Ramadan a zo a haɗu a yi tafsirin Qur'ani. To akramaka Allah, to kuma ina kuka samo shi? Ko kun fi sahabbai Girmama Qur'ani, ko kun fi shi da aka saukarwa Qur'anin girmama shi? Ya kamata mu samu amsan nan.
Sai dai wani ɗan ke mutu.
Saboda Allah, Malam Yusuf. Ah, Malam Yusuf, ai su sun fi sahabbai girmama Qur'ani. Eh, a su sun fi. A to in dai ba haka ba kamar wannan maganar da ya bayar. Eh?
Kamar na ɗan nozi.
A kamar dan wani nazari. Kai ba nursery ba, free nursery ma wannan. Wannan bai kai nursery ba. Amma shi yana gani yanzu ya kure ilimi. La ila ila. To mu dawo kuma har yanzu bari in bashi na biyu. To wai me yasa ake tahajjud a watan Ramadana? Son nafila ne da abota wa Allah. Ko ba haka ba ne? To akramakallahu, eh. Shin ba a nafilfilu ne a zamanin manzon Allah? Ko ba shi ba ne? Shin manzon Allah ya taba fita da daddare ƙarfe 3 na dare, ya taba ya tara matan mutane da mazaje da waye a masallaci, an fito an yi tahajjud saboda son sallah? Shi dai abin da Allah ya ce, aka Allah ya ce wa minan layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Kaga dai kan kenan ko? Kuma inda zai baka din, idan wani ɗan iska ya fito ya ce maka ai tahajjud, ai tahajjud, ai tahajjud an yi shi, ai sunna ne. Ina annabi bai taba yin da daddare, bai taba fita sau biyu ba na farko tukuna. To muna so ku gaya mana wanne ne asham, wanne ne tahajjud, ya kamata a raba mana su bambanta mana, sai mu ɗauki ɗaya. In tahajjud ne ya tabbata a wajen manzon Allah, to mu bar tarawih. In tarawih ne ya tabbata, mu bar tahajjud, dan ba za ku raina mana hankali ba. Sannan ka san inda na gama da su, bari na ko hadisin na Aisha in taka wuyan rijiyar lemu. A shi babban ma akwai inda yake cewa yanzu wata ya koma sai a zo a ci ai kuna mata hajjud. Na ji shi maganar yana nan, shi ma zan fito da shi wata rana a watan nan in ta karkace shi. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Ramadan ko a wani wata manzon Allah bai taba wuce raka'a 11 ba. Kun ji suna ko? To da Allah yanzu a asham raka'a nawa ake yi? 13. A tahajjud nawa ake yi?
Ba yadda ba a yi wasu suna yi.
A'a, mu dawo dai mu ɗauki 10, tunda ai uku nan, tunda a can shafi da wutri shine uku ai. A gane ko? Eh, mu ɗauki dai alal akalla din 10, 23. To kuma abin da muka karbo daga bakin matayen manzon Allah har biyu, Nana Aisha ta ce 11, Ummu Salma ta ce 13. To kai kuma ka zo mana a cikin dare ɗaya da 23. Kaga dole ka yadda ƙwaya ɗayan nan shi aka yi. In tahajjud ne ma mun yadda ka riƙe shi, amma ka bar asham din. In asham din ne to ka ɗauke ta ka bar tahajjud. Manzon Allah dai bai fito so biyu a dare ɗaya ba. In mata tahajjud din ne in ya fita, ni duk na mika kai, so uku ya fita bai sake fita na huɗu ba shi ma din. In asham din ne ka ɗauko, na bi ka na yadda taslimul jadali. Ka gane ko? So uku shi din ma ya fita bai sake fita ba. Daga nan ba a sake yi ba. A zamanin sai na Bakar ba a yi ba, a zamanin Sayyidina Umaru ne aka zo aka yi ta. Kuma sai na Umaru ya kira ta da bidi'a. Ni'matu hazihi bidi'a. Kun fahimta zancen ko? To akramaka Allah, sahabbai ba su taba yin tahajjud ba, manzon Allah bai yi ba. To ku kun fi sahabban manzon Allah ne son sallah?
Ko kun fi manzon Allah ne son nafila, wanda shi da aka ce masa wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalilan. Ya ayyuhal mudassir, can kun fa anzilna, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw qus minhu qalilan aw zid alayhi warattil qur'ana tartila.
La ilaha illallah.
Shi aka saukarwa wannan, amma bai taba wuce kai sabar sayuwa har kafafuwansa kumbura yake yi. To saboda kana kalla bari mu sai a iya biyu nan. Saboda haka za mu sai a guda biyu nan, muna bukatan amsa rijiyar lemo. Ni kam lemon na sami ne ko? Da Allah a toshe shi, ba a yayinsa yanzu. Allah ya sa Allah ya wadace mu da famfo. Allah ya wadace mu da bohol. Wayannan rijiyar lemon a rufe su, ba su da amfani.
Ko wanke wanke ba zai yi ba.
Ko wanke wanke yanzu mu ba za mu yi da shi ba, kai ko wanki ma ba za mu yi ba. Ba su da amfani, a rufe rijiyoyin nan. Ba su da basira, ba su da hankali, ba su da tunani. Kamar zan ce ko yanzu shi kuma a wajensa ya kure a hankali. Ya faɗi a aikin. Wallahi da na ji wannan irin tausaya masa da na yi ba kaɗan ba. Wai in dai za a ce to ai ana maulidi ne saboda soyayyar manzon Allah. To shin soyayyar manzon Allah akwai a zamanin manzon Allah ko babu? Eh akwai, to ba a yi ba. To shi yasa muka ce shin girmama Qur'ani akwai zamanin a manzon Allah ko babu? Akwai. To manzon Allah da aka saukarwa Alqur'ani babu a Makka ko a Madina a cikin watan Ramadana, sai na Abubakar ko Umaru ko cikin ɗaya daga cikin Qurra'u ya ja masa baki ya fassara daga farko, daga ƙarshe kuma a zo a yi hatama a ce sai shekara mai zuwa, ba taɓa samu ba. Sahabbai ba su yi ba. Saboda haka yanzu tun da dai su ɗinnan shi aka saukar wa alƙur'anin bai yi ba, sahabban da a gaban su aka saukar da alƙur'anin ba su yi ba, to ku yanzu kun fi sahabbai ganin girman Qur'ani kenan. To saboda haka malam muna jiran amsa.
Kuma aka kalla su sun fi sahabbai ganin girman kansu da suke makon sahabbai.
Kwarai kuwa, su ma ba su yi wa kansu ba.
To ba shi.
Muna cikin Maulidin Manzon Allah, saboda ka ba mu da abin da ya kai hirar manzon Allah. Sheikh Ibrahim Inyass wa sa'adatul anam ya ce ja'altuka ya khairal anami sabira wa kullu zamanin kad araka mujira. Ja'altuka ya khairal anami sabira wa kullu zamanin kad araka mujira. Ya khairal anami, ka ji zancen ba, ya fiyayyen talikai.
Eh. La ilaha illallah. Ta yi daɗi.
Al'alam kullu ma si wallahi.
La ilaha.
Shi wannan wanda yanzu za mu yi maganarsa, in ka cire Allah kowa yana karkashinsa.
Na'am. La ilaha illallah.
Dan girma bai kai girma ba. Yanzu mu dawo a ce kai ne mataimakin gwamnan Adamawa, dala ya kake ji? Balle kuma a ce kai ne mataimakin shugaban kasa, ko ba haka ba? Ya rufe ƙofar ma duk kar ya bar maka in zai tafi kasan waje ba, ka gane ko? In zai yi jinya ma kar ya bar maka ragamar, kai ne dai mataimakinsa.
Ƙwarai da gaske.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, inda zai mutu kai ne zaka hau kan kujera automatically.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ka fahimta zancen ko? To shi wannan ba maganar mataimakin shugaban kasa ake ba, ba maganar mataimakin senate president ba ne, ba mataimakin gwamna ba ne. Shi idan ka cire Allah kaf duniya kaf gaba ɗaya, to shine na biyu. Shi yasa aka haife shi a rana ta biyu, al'ahad isnaini, kuma ga fahimta ba. Shi yasa sirrin manzon Allah duk yana cikin Litinin. Litinin aka haife shi, Litinin aka aiko shi, Litinin aka fara saukar masa da Alkur'ani, Litinin ya fita hijira, Litinin ya isa garin Madina, Litinin ya je Mi'iraji, Litinin ya je Isra'i, Litinin ya dawo daga Mi'iraji, Litinin ya dawo daga Isra'i. Shasa ya ce ya khairal anami, ya kai fiyayyen ta'alikai, ja'altuka, na sanya ka ka zamanto safiran, ka zamanto mun manzo tsakanina da Allah. Wa khairu rasuli ila Allah rasulullahi. Yadda Allah ya zabo ka, ya aiko ka wajena, ya ce in karɓi kalmar shahada, na kalba. Ka zo mun da sako daga wajen Ubangiji, ya ce ya wajabta min sallah lokaci guda biyar, na yadda, na karɓa, saboda kai amintacce ne a wajen Allah. Ya sake cewa ya faralta mini zakka, na ce na yadda. Ya sake aiko ka, ya ce fa azumin watan Ramadan ma wajibi. Ya ce na aiko ka ya Rasulullahi, ka je ka gaya wa al'ummanka hajji ya wajaba, tun mun yadda. Wa ya kawo mana saƙon nan? Annabi Muhammadu. To yadda Allah ya zaɓe ka, ya aiko ka wajenmu, to mu ma in muna da sako wajen ilahu, to ba mu da manzo in ba kai ba. Kamar zai ko na mu ma kai ne manzon mu zuwa ga Ubangijinmu. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce na me da ka ka zama to mun ambasada. Safir din a larabcin zamani shine ambasada, ma'ana ka zama to mun wasiɗa tsakanina da Allah. Saboda ka in ina da buƙata, to zan ce ya Rasulallahi. Ana ya Rasulallahi farfa shikayati limaulaka antal karmu khairuka yurtaja. Aya baru ya ta'ami bi jahi nabiyina litarzuqu bainan ma yarumu wa tarshida. Ala ya Rasulallahi warfa shikayati ilaika wa khali ma tara al-abda sawida. Shai ya ce ni kai ne ambasada na. Haula wala quwwata illa billahi wazir. Ni kai ne ambasada na, ni kai ne wasiɗa na tsakani na da Ubangiji. Wa kullu zamani, cikin dukkanin zamani, kada araka, ha, ina ganin ka mujiran, kai mai tseratarwa ne. Kada araka, hakika ni ina kallon ka kai mai tseratarwa ne duniya da lahira. Manzala shi mai tseratarwa ne. Wa huwa yujiru wala yujaru alaihi. Kamar zan ko? To saboda haka idan kana da sako wajen Allah, to ka dankawa wanda aka zaɓe shi aka aiko shi wajen ka, kaga aiki da cikawa. Malam, amma wasu dabbobi ba su gane ba, shi yasa suke shan wahala. Kamar zan ce ko, shi yasa kuma suke gan mu cikin farin ciki da yalwa. Saboda me? Mu mun yi riko da manzon Allah. Su suka kuma suka ce shirka ne. In kan ji da kai dolo ne. Allah ya zabo shi ya aiko ka wajenka. Ai in kana da sako kana so ta cika da wuri, dan ka masa.
Shi ne gaskiyar
Shi ne gaskiyar magana. Yanzu misali malam, yanzu kawai PA na gwamna sai ya zo, a kawo maka Allah, gwamna ba ya ce wannan saƙon ana so dukkan ku ku haɗu a government house ko kuma ai ka san sako zai je da wuri. To shine a Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa wa khairu rasuli ila Allah rasulullahi, fiyayyen manzo zuwa ga wajen Allah to shine manzon Allah. Bika baika ribhul khalqi qurran wa khusruhu wa ghayruka lam yulfu ladayhi naqira. Wannan baitin yana buga back and front. Ribhul halki, riban halitta, ɗurran gaba ɗayanta, wa khusruhu, a hasarar halitta, ɗurran gaba ɗayanta, bika faika yana cikin tafin hannayenka guda biyu ya Rasulullahi. Idan ka ga mutum ya rabauta.
Ya bar manzon Allah ne. Yana wajenka. Kuma ai manzon Allah haka ya ce. Kullukum. Akwai wanda aka rage? Kullukum, haka manzon Allah ya ce. Dukkaninku kullukum yadkhulul janna. Kowa ɗinku zai shiga aljanna. Sai manzo Allah ya so sai ya so ya gina kuma wani sharadi.
La ilaha illallah.
Ya ce illa man aba, sai dai wanda shi da kansa yaki. Amma kowa cikin al'umma na kowa sai ya shiga aljanna sai wanda yaki. Ya kamata mu tambayi manzon Allah. To sahabbai masu wayo sun riga sun yi tambaya mana, an ba mu maganin.
Na'am.
Faman ya aba ya rasulullahi, wa zai ki ya shiga aljanna? To yanzu amsar zai zo. Riful khalqi wa husnul hudun, yanzu amsa zai zo. Man abani.
Na'am. La ilaha illallah.
Kaga wawa jaki bai fahimci tauhidi ba.
Eh wallahi.
Ka fahimta ko? Bai ce man aba Allah ba, bai ce wanda ya bi Allah ba. Ce man abani, wanda ya bi ni da halal janna. Wa man asani, wanda ya saba mu, faqad ya abashi da kansa yaki. Saboda me? Fa amadu babullahi wal qasdu nawahu wa ballagana tanzila ma zada ma naqas. Fa Ahmadu babullahi, annabi Muhammadu shine ƙofar Ubangiji tilo tan. Wal qasdu nahwahu, duk wani nufi zuwa wajensa ne. Shine ƙofar Allah tilo. Duk wanda ya shiga aljanna ta wannan ƙofar ya shiga. Kun fahimci zancen? Saboda haka riban halitta da asarar halitta to duk daga hannunka yake. Shi yasa Allah ya ce, Ubangiji ne fa ya gama magana, ya ce man yuti'ir rasula. Kai malam, akwai dabbobi kuma yana fassara ayan nan ba. Zai zo tafsiri a Ramadan ya karanta ya wuce, amma dolo bai fahimci ma'anar ayan ba. Yana cewa wai tauhidi ne. Ai tauhidi bai zama tauhidi ba in ka cire manzon Allah. To ka ji yanzu tauhidi yadda yake. Man yuti'ur rasula. To ku ji abin da Allah ya ce, faqad, sai da aka kawo kad, tabbas, hakika. Abba Allah, Allah ya bi.
La ilaha illallah.
Shi in ka bi shi take a yanke, to Allah ka bi. To ba ku gane karatun ba har yanzu. Eh, bari mu fito da abin. Ka kai sarkin tauhidi, ɗan azarbabi, ɗan zani anguwa, in ka ce to kai a'a tauhidi ne, kai Allah za ka bi. Wallahi tallahi baka bi Allah ba. Duk wanda bai bi Allah ta hanyar manzon Allah ba, aikin banza yayi. Sun ma'amalu, sun makafaru, sun ma'amalu, sun makafaru, sun mazdadu kufran. Kamar zan ce ko in baka yarda ba, ka zo mana, za mu baka kalmar shahada, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ka ce wa ashhadu anna Muhammad, ka ce kai tauhidi ne, a Allah kadai zaka bauta ba. Ta da koriya da
Shi ne gaskiyar magana.
to shi ne magana su mazdadu kubra, ya sake kara kafirci akan kafirci. Kuma da haka mutane ba su san me tauhidi ba, wai kana maganar tauhidi ce ne tauhidin ka in ka isa, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kar ka hada da anna Muhammadu rasulullah. Ai tauhidi ya kamata in dai zaka sarkaka tauhidi, Allah shi kadai zaka bauta. Saboda haka ka saya iya ashhadu an la ilaha illallah, kar ka hada da wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Gashi inda tauhidi yake. Abu Sufyan da ya zo zai musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Abbas ya ce maka ka shaida Muhammadu rasulullah. Ya ce abba yanzu, ya ce kada fakar kudiyar amuru, ai maganar musuluncin ka bai tabbata ba, da Allah koma baya, shi ne addini. Ya ce wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Sannan tukun sahabbai suka yi kabbara, amma da ya ce ashhadu ba su yi kabbara ba.
La ilaha illallah.
Kamar zan ce ko dan bai musulunta ba, duk rigimar duniya da Tauhidin
Ya za a yi a gane?
ya za a yi a gane kai da shi san makal.
Kwarai da gaske.
Kamar zancen ko? To saboda haka duk rigimar akan mu inda zaka gane haka, shugaban arifai ai ya yanka hukunci.
Eh.
Sai nan Ali da ya zo Suhail ya ce masa, goge Bismillahir rahmanir rahim, mu ba mu san wani abu sunansa Bismillahir rahmanir rahim ba. Dan Allah, Bismillahir sunan waye ne?
Sunan Allah ne.
Sunan Allah ne. Manzo Allah ya ce, to me kake so a ce? San makal, goge masa, sa masa bi ismika Allahumma. Sayyidina Ali bai yi gardama ba, bai yi wata wata ba, ya goge Bismillahir rahmanir rahim, ya sa masa bi ismika Allahumma.
Gaskiyar magana.
Eh, Suhail ya ce, to da saura har yanzu, dan na ga ya sa wata kalmar da mu ba mu yadda da ita ba. Rasulullahi, ai inda mun yadda kai Rasulullah, me ya kawo rigima? Me ya zai sa mu hana ka shiga Makka? Me ya sa yaki tsakanin? Me ya sa har ka bar garin? Ai duk kalmar nan ne, Rasulullahi nan, ai ita ce ba mu yadda ba. Amma kai mun yadda dan uwanmu ne, mun san mahaifinka, mun san kai mutumin kirki ne, kai mai mutunci ne, kai mai amana ne.
La ilaha illallah.
Rigimar kawai ita ce Rasulullahi nan, ita ce ba mu yadda. Manzon Allah ya ce, to me kake so? Ya ce shi ma a goge a sa Muhammadu dan Abdullahi da muka san ka da shi. Balan an yi fa. Sai ce ai ita ma mai sauƙi ne, da ma ni dan Abdullahi ne. Ya ce Aliyu, eh, goge masa Rasulullahi din, sa masa dan Abdullahi. Sai ya shiru. Ya ce ya Ali, ya ce eh, baka ji abin da na faɗa? Ya ce mi fa mi fa na ji. Eh, na ce to ka goge ka sa masa abdan Abdullahi. Ya ce a'a ya Rasulullahi, ba zai yiwu ba. Ana ba da umarni ba. Sai na Ali kuma yana cewa ba zai yiwu ba. Ya ce ya Aliyu, ni manzon Allah ni nake cewa ka goge Muhammadu dan Abdullahi ka sa masa, ka goge Muhammadu Rasulullahi ka sa masa Muhammadu Ibnu Abdullahi. Ya ce ya Rasulullahi, wallahi tallahi wannan hannun ba zai goge Rasulullahi ba.
Ai dole su san girman manzon Allah.
Ka malam ya ce ba zan goge ba, ai ni ma na zo ne dan in kiyaye. To dan in kiyaye, ka sa waya na ƙarami, dan in kiyaye Muhammad. Ai abin da ya sa na zo duniya shine ni ma in kiyaye Rasulullahi. Shi in ya fito ne dan yayi rigima da Rasulullahi, to ni kuma na fito ne dan in kiyaye Rasulullahi. Ai gwara a yanka hannun ita ya fi sauƙi. Kaga yadda tauhidin yake, amma da yake jaki ne ba za su fahimta ba. A inda za ka san annabi daban ne. Allah ya ce wa annal masajida lillahi. Sai mai Allah ya ce fala tad'u ma'allahi ahad. To kuma in mun zo sallah za mu ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko ba haka ba? In an zo ikama za a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ma a cikin sallah in wani ce muhammadun rasulullah, za mu ce sallallahu alaihi wasallam. Ba za a ce sai liman ya kare sallah ba. In ka ce bari sai liman ya kare sallah kafin ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka zama munafiki. In ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in aka ce Muhammadu rasul, dole liman ya ce sallallahu alaihi wasallam, ba zai kara aya gaba ɗaya a gaban ba. Idan ya zo tahiyya zai yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kai a cikin sallah magana in manzon Allah ya ce Malam Yusuf zo mana, dole ka yanke sallar ka tafi. Kawai zan ce ko to yanzu wannan ai baya cikin ahad din. To saboda haka wa ghayruka lam yulfu ladayhi naqira, waninka ba zai samar da nakiran gwargwado da hudan dabino, ba zai amfanar da gwargwado da hudan dabino ba. Amma.
Hasararsu duk yana hannunka. Duk duniya ba wanda zai iya amfani ka da gurgurdun hancin da biyu. Saboda me? Wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu araka aminan lil ilahi wazira. Wa anta habibullahi. Ya sullahi, kamar mutum ya tambaye shi Ibrahim ne, to ya maulana, me dalilin ka da kace riban halitta da hasara duk yana hannun manzon Allah? Yace saboda kai masoyin Allah ne. Wa anta habibullahi, saboda kai masoyin Allah ne. Allah ne ya zaba shi ya ce haka. Ala ragmi amfika, a bisa turmusa Allah da ya halicce shi, shi ya zaɓe shi, kai ƙarshe da yana masa salati. Kaga da rigima ta kare ko? To wannan za ka yi rigima da shi? Ai da zai fi maka ka je ka samu wani igwa lokacin da za a harbe ta ka shiga gabar, wallahi ya fi maka alheri akan ka tari manzon Allah ka ce kana gaba da shi. Igwa lokacin da za a harbe shi ka shiga kawai ya tarsa ka, ya fi maka sauƙi. Wa anta habibullahi wal mulku mulkin kuma na waye ne? To shi ne mulkin, shi ne ya zaɓe shi, ya danka masa duk wani ƙarfin mulkin duka, ba abin da ya gagare shi, abin da tasrifin da manzon Allah. Kai, ina munafukai makiya manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba malam izala fa bai yi ba a duniya, wallahi tallahi. Ka Malam Yusuf, ina tausayin mutumin da ya zo duniya bai san darajar manzon Allah ba. Kan ya yi asara. Inna lillahi wa inna raji'un. Wai ka ji suna cewa wannan duniya sinan ne la'anan ne fa. Wai in ka ce masa Allah ya yi duniya saboda manzon Allah, zai ce shi bai yarda ba a tattar. Kuma wai in ka ce masa maki manzon Allah, zai ji haushi. Ni wannan dakikancin na rasa gane kansa. Kan fahimci zancen ko? To da Allah mu dawo a hadisin babanmu Annabi Adamu, lokacin da Allah ya halicce shi, aka bar shi a aljanna, aka ce ka ci duk itacen da kake so, aka ce banda wannan itacen ƙwaya ɗaya. Fadallahu ma bi gurur, sai Iblis ya zo ya rudar da su, sai suka ci. Da suka ci kuma Allah alkawarinsa in ka zaba to za ga gaba daidai. Sai ya ce to Adamu, ban alam an ha kuma shin ban hana ku ba ne kar ku kasance wannan itacen? To dukkan ku ku fito. Ka gane ko? Sai aka fito da mu duniya. Babanmu Adamu ya yi gabar, ya yi kudu, ya yi arewa, yana neman ya gano kan Ubangiji, ya gagara. Allah bai saurare shi ba. Ya yi gabar, ya yi kudu, ya yi arewa, ya hau kan dutse, ya sauko, ya je kan ruwa, ko ina ya zagaya, Allah bai saurare shi ba. Sai can ya tuno da wata suna da ya gani a jikin al'arshi a ranar da aka halicce shi. Ya ce ya Ubangiji, ka gafarta min dan Annabi Muhammadu. Adamu, yaya aka yi ka ga ka san Muhammadu, ni ko ban halicce shi ba? Ya ce ƙwarai kuwa, ni ko ran da ka halicce ni, ka busa mun daga ruhinka, ina buɗe idona, abin da na fara arba da shi shine na ga sunanka da sunansa a haɗe a ɗaya. Bayan haka akwai Malam Yusuf karatu ɗaya wajen. Ya ce na san in bai kai ba, ba za ka haɗa sunanka da sunansa a ɗaya ba. Kaga hankali ko? Shi yasa kai ɗan adam kana da hankali. Yanzu duk duniya akwai hankalin da ya kai wannan. Tunda ya ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, duk kawa'im na al'arshi Shi aka yi ado. To ya tabbata in wannan bawan bai isa ba, in bai kai ba, Allah ba zai hada sunansa da sunansa a guri ɗaya ba. Ya ce ni daga nan na gane cewa wannan Muhammadun babba ne a wajenka. Kun ji abin da Allah ya ce? Inni qad gafartu laka. Ya ce ni Allah na gafarta maka. To ba shi ne karatun da na ɗauko ba. Amsa nake so in bai wa sinannu da suna ganin wannan duniyan bai kai dan a halicce shi dan manzon Allah ba. Kun ji maganar da Allah ya ce daga nan? Ya ce walaulahu, ba dan manzon Allah ba. Ya ce da kai ma Adamu ban halicce ka ba. Hadisi kuma tana nan daram ta da koro ya. Wallahi tallahi. A sun karanta sinannu ne. Ya ce walaulahu, ba dan manzon Allah ba. Ya ce wallahi da kai Adamu ban halicce ka ba. To Adamu da duniya wa ya fi? Muna neman amsa. Ma'ana kai da motar da kake hawa wa ya fi wani? Eh, kai da gidan da kake ciki wa ya fi? Ka gane ko? To saboda haka kai ka ga dama ita duniyar ba ku don an yi ta ne saboda kai. Wannan kuma nassin Qur'ani ne. A suratul Baqara Allah ya gaya mana cewa huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jami'an. Ma fil ardi jami'an halaka lakum, duk abin da yake cikin duniya ce na halicce su ne saboda ku ƴaƴan Adamu. To moto da muke hawa ba dan mu bature ya kera ba. To kai da motar wa yafi wani kima a wajen Allah? Kai a wajen bature ma wa yafi kima? Ai ba dan kai ba ba zai kera motar ba. In ya kera dabba ba zai hau ba, aljanu ba zai hau ba, ya zama aikin banza. To duniyar in ba dan mu ba aikin banza ne. Huwa allazi halaka lakum ma fil ardi jami'an, ma fil ardi jami'an halaka lakum. Abin da yake duk cikin duniya Allah ya ce na halicce ku ne saboda ku ƴaƴan Adamu. To Adamu kansa Allah ya ce bai halicce shi ba ba dan Annabi Muhammadu ba. La haula wala quwwata illa billah. Billahi allazi yau na rangada musu kusa a ƙwaƙwalwa. Kusan inci nawa kuna tamani? Inci 9. Billahi allazi na daka musu a ƙwaƙwalwa yau. Su babu amsa in sun isa. Kada kowa ya munafu. Ai malam karatu suna nan buhu buhu. Wallahi ka tauyi maka yau ai akwai raddi kaɗan. Eh, bari mu gama karatun nan. Mutane ba su kusan waye Annabi Muhammadu ba. Araka aminan da ce ya Rasulullahi, ka ni fa ina ganin ka kai amintaccen Allah ne. Wallahi tallahi araka aminan. Eh, waziran kuma kai waziri ne lil ilahi ga Ubangiji na. Kai amintaccen Allah ne, kai wazirin Allah ne. Kai magana ta yi daɗi ya karɓa kallon. La haula wala quwwata. Amintaccen Allah kuma wazirin Allah. Fabarhamu hazal abdu bil hiqwi la'izun. Falam yaku yasha min siwaka amira. Kun ji takaman mu yanzu. Hazal abdu Ibrahima. Fa barhamu, kun ga wannan barhama, wannan bawan bil hikwi la'izun, ni tunda na gane cewa kai amintaccen Allah ne, kai wazirin Allah ne, sai na zo na rabe da gezarka, na damfaru da sashin janabinka, na yi riko da kafarka. Ka fahimta zancen ko? Shi ya sa falam yaku yakhsha min siwa, ni ban kasance ina jin tsoron wani sarki ba, siwaka min siwaka in ba kai ba. Duk wani mahaluki ce ba na shakka sa, ni da nake tare da kai, ina tare da amintaccen Allah, ina tare da wazirin Ubangiji. Yazidu amani muz akabtu bi babihi, ni fa aminci na karuwa yayi tun.
Da na zo na dukufa a ƙofar manzon Allah, sai aminci na ya karu. Kun fahimci zancen nan? Da Allah da Annabi. A ce bataliya 53 wane ne waye komando shine kudu da kai. Bataliyar sojoji, ka gane ko? 53 point waye kaza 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 na hagu a hakun ga shine. Kamar zancen ko? Bataliya kaza wanda tana ɗauke da sojoji 700 da wane ne kaza su a bayanka. Bataliya kaza na sojoji su ne a gabanka. Mofol waye kaza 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 su suna can suna shawagiya da DSS da waye. Akwai wani wanda zaka ji tsoronsa? Ta ce yazidu amani, ya ce aminci na yazidu sai ta karu mus akabtu bi babihi, tun da na zo na saya na dukufa a ƙofar sa. Ru'u da aduwi, rugagi da ihu da kagagi da surutai na makiya, iza arahu hasiran, sai na same su raunan na ne. To duk ihunka na banza ne, duk zagi da kushe da suke nace na banza ne, duk kafirta mu da kya duk banza ne, duk cin mutunci da ake wa a maulidi na banza ne. Akwai abin da suka rage mu? Shi kenan magana ya kare. Kamar zan ce ko? To an zo misali, la haula wala quwwata illa billah. Kai sai kun biya ni wannan baiti. Aha, ya fi ƙarfin kyauta ka roƙan. Fa hal yahshi an yukhun ladaka bidi sama nubahan limaglubil kilabi dariru. Fa hal yahshi an yukhun ladaka bidi sama nubahan limaglubil kilabi dariru. Dan girman Allah ku kara zage mu. Ba ku zage mu ba har yanzu, ba ku kafirta mu ba, ba ku ci mutuncin maulidi ba. Ba akwai ɗan iskan da ya ce gwara kashi da maulidi ba. A ya je ya gani ai yanzu don ubansa ya dandana a lahira yanzu. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, yanzu ya gane kuskurensa, ya gane.
Ya gane.
Haba ana magana. Saboda haka fa hal yashiyan yuhun yuhun farin wata lada kabidi sama wanda yake can samaniya fa. Fa hal yashiyan, shin zai ji tsoro? Zai ji tsoron nubahan. Ni ban taba gani wani ya wulaƙanta maki kamar Shehu Ibrahim ba. Nubahan zai ji tsoron haushi, haushin limaglubil kilabi, haushin ma wai na ɗauraren kare. Eh, karen ma ɗaurere. Kamar zan ce ko ba shi da ba har yanzu wulakance ba, bayan karen kuma bayan ɗauraren dariru kuma makamo ne ma. Dala bala Yusuf, farin wata da yake can sama ba, wai kare, karen ma ɗaurere, bayan ɗaureren kuma karen ma makamo ne, wai yana yi wa farin wata haushi, wow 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 wow.
Magana ba. Wani shi aikin banza.
Kaga kai ka sa aikin banza. Dan Allah farin wata ko kallonsa yayi ko harara ya san ma yana yi. Kaga zan ko to shine ya ce wai fa hal yashiyan yuhun, wai shin farin wata zai ji tsoron
Wani kare.
farin saman fa sai da ya sake tunatar da kai lada ka bidi sama, farin watan da yake can samaniya ba wanda kai ma dan adam baka taba zuwa inda yake ba. Kuma ka fahimta ba, lada ka bidi sama nubahan haushin maglulil kilabi, taurarren kare gariru, bayan haka kuma makamo. Kamar da wani dan uwa ya faɗa ya ce da Allah a kunce shi ma, bayan an kunce shi a sa masa idon ya zama yana gani. Da Allah me zai yi da wannan farin wata? Kaga zancen?
To da Allah yanzu haushi da zagi da cin mutunci, kafurtawa, mushrikantarwa, bidiyantarwa na 'yan izala, na wahabiyawa, na 'yan iska, na sinannu ya taba cutar da mu. Ta wani shi ne bambancin musu ba su gane ba. Yau shekara 46 zuwa 7, 50 ake nema, ba abin da ba su yi ba, sun rage mu. Mun daina maulidi, kai ba ma dainawa ba, ta ragu. Kowane shekara karuwa take yi. Kowane ba makai a duniya yanzu taron da take cika irin na maulidi. Kai ma maulidi ba yanzu a Madina ma ta fi Ramadan cika. Yawan zuwa da ake yi maulidi a watan Rabiul Awwal ya fi na watan Ramadan yawa. Ka dubi yadda ake rali, kar ka ɗauka ba a garin ku kadai ake yi ba, a duk duniya Turawa suna yi. Da Allah ba ku ga wata 'yar China ba da nan wanda ta bayyana? Kun ganta? Eh? Allah ya saka wa Kande 'yar China. Allah ya mata albarka Kande 'yar China. Ta ce, hani alli Ibrahim la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalun rabi'un fihi jaa Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Wallahi Kande yar China da su tarera ta ce tana farin ciki da zuwar manzon Allah. Amma wani shi kuma sha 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 ya bar dogon gemu, ya dangane wando, ya raba sunansa wai shi Ahlus Sunna. Ka gane ko? Wai shi salafiya, yana kin, yana bakin ciki da haifuwar manzon Allah. Da Allah Kande yar China bai fi duk ɗan izalan ƙasar nan ba. Wala tallahi. Ka duba fato yanzu da Allah bakin ciki su ba zai karu ba. Kande daga China tana farin ciki da haifuwar manzon Allah. Kande daga China ta rera baitukan Maulana Shehu Ibrahim. Kar ka ɗauka fa a littafi take da diga a ka. Saboda manzon Allah. BBC sun ba da tarihin haihuwar manzon Allah yau. Sun tambayi Halifa Sayyidi Bashir Kano. Ya ba da labari. Abubuwa yau tun da safe labarin da ake bayarwa kenan a duk duniya. Gwamnati ta ba da hutu saboda haihuwar manzon kai. Da yi zana bakin ciki zai kace shi wallahi. Kai, ka san Allah. Wallahi azim wani kaga wannan hutun da gwamnati ta bayar, inda ka san ubansa aka kashe, wallahi haka yake bakin ciki. Amma fa bai yi bakin ciki ba saboda an ba da hutun haihuwar Annabi Isa. Inda zaka san annabi suka ki, bai taba fitowa ya yi magana dan me ake hutun haihuwar Annabi Isa ba. Bai taba fitowa ya yi magana akan dan me aka ba da hutun Good Friday, Easter Monday ba. Bai taba fitowa ya yi magana dan me ake ba da hutun sabuwar 'yancin kan Nijeriya ba. Bai taba magana ba.
Da su ma yake
Kuma wai in na ce masa shi makiyi manzon Allah, wai har yana fushi. Duk duniya akwai makin tantirin makiyin annabi kamar dan izala.
Wallahi duk duniya Allah bai taɓa.
Malam, mun san so mun san ki.
Ƙwarai da gaske. Duk da muna da hankali.
Tunda muna da hankali.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi mun san so mun san ki.
Ƙwarai da gaske.
Duk mutumin da yanzu ba in na ce an yi duniya dan manzan ce a karya ne. Yanzu san manzan Allah kake yi? Nana Amina yar aljanna, a karya ne, ita yar wuta ce dan kutum kai. Habadala, kar ka sa in haura gaba ɗaya mana. A ya zaka raina mun hankali da hankali na da wayo na.
Shi ya gaskiyar magana.
In na ce baban manzon Allah dan aljanna.
Yi. In na ce Allah ya yi min dan manzon Allah, ka ce na yi shirka.
Ya yi shirka tabbas. Ka ji maganin banza ba.
Haba da Allah.
Duk siffofi ne nake yi.
Wannan duk alamu ne da siffofi ne na tantirin makiyinka.
Kwarai da gaske.
In na ce yana saye a fitsari, yana fitsari a sai ce eh ƙwarai kuwa ya karanta hadisi. La ila kaji sai filan ne.
Eh, wallahi.
Ka gane ko? In aka kawo hadisi, a ai an ce a kansa akwai kwarkwata, ya ajiye kai akan wata mata, zai ce eh ƙwarai hadisin ya inganta. Duk abin da zai rage mutuncinsa, to hadisin nan sai sun inganta shi.
Ya shi kowa ya ji.
A bakin su ba ake ji. To sai ga Sheikh Ibrahim ya ce fa hal yahshiyan yuhun lada kabiri sama, farin watan da yake can samaniya zai ji tsoron mubahal haushi na maglulil kilabi, ɗaurarren kare wanda aka ɗaure shi da sarka dariru, bayan an ɗaure shi da makafo ne, Allah ya sa ya zama mai gani, Allah ya sa an sake shi, me zai yi?
Ba abin da zai yi.
To saboda haka haka ne ihu da zagi da na maulidi da suke yi mana da wanda suke yi wa iyayenmu da shahinanmu da ɗarika bai rage mu da komai ba, sai kara mana soyayya yake yi. Saboda haka Allah ya ba albarka. Malam Shehu Ibrahim ya ce la in saddani an kabri ama da sarbahu fama saddani an shauki dara farsahu. Kun fahimci karatun nan kuwa?
Na jawo.
La in saddani an kabri ama da sarbahu, idan daji, wawan daji, la in saddani an kabri Ahmad sarbahu, daji mai yawa mai tsanani in ya shiga tsakani na da barin ziyarar manzon Allah. Ka san dai in ba wannan dajin ba, da yau ba za ku gani a nan ba, da ina can da gaban manzon Allah a yanzu. Ba shi ya saka shiga yau, ai ba mu da maki yanzu kamar wannan daji. Shi ya sare mu daga barin ziyartar manzon Allah. To la in saddani an kabri Ahmada sarbahu, daji in ya hana ni, ya sare ni ga barin ziyartar manzon Allah, to daji ka sani, amma saddani an shaukihi dahara farsahu, wallahi kin yi aikin banza daji, baki hana ni son sa ba, baki hana ni son sa ba. Kamar zancen ko? To sai Shehu Ibrahim ya sake cewa, wa zai bani baitin gaban? Wa ma saddani an shaukihi azlu azilin. Ba ku bani baitin daidai ba. Ka fahimci zancen? Wa ma saddani an zikirihi azlu azilin faqad zadani tazkara baha muwabbihu. An zo wajen azlu azilin, zargin mai zargi, azulu azilin, kushen mai kushe, azulu azilin, zagin mai zagi, azulu azilin, kafurtawa mai kafurtawa, azulu azilin, mushrikantarwa mai mushrikantarwa, azulu azilin, bidiyantarwa mai bidiyantarwa. Wa ma saddani an sauƙi bai ba zai taba hana ni son manzon Allah ba. Kai shi ma mai zargin nawa, mai zagin nawa, shi bai sani ba. Fakad zadani, lokacin da yake zagi, yake kushe ni, yake kafurta ni, yake bidiyantar da ni, fakad zadani tazkara taha almuwabbihu kenan. Kai mai zargi ya ce kai aikin banza. Lokacin da kake zargi na, kake kushewa akan maulidi, to kai abin da baka sani ba, kana hura mun son maulidi ne, kana hura mun wutan son manzon Allah ne, kana hura mun wutan in riƙe da ɗarika na gamgam. Kaga kai aikin banza. An fahimci zancen? Fa hubbu rasulillahi gummun wa rahatun. Son manzon Allah sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam gummun ganima ne, warahatu kuma hutu ne, wa hisunun katanga ce daga duk wani bala'i. Arahu lil muhibbi masira, wanda shine makoma ga duk wani masoyi, to ya kwantar da hankalinsa, yana cikin katangar kiyayewan manzon Allah. Kai masoyi manzon Allah, kar ka ji tsoron kowane ɗan iska, waje shi ka wuce kawai malam. Kana da kariya daga wajen Allah. Banza ma yayi, balle kai da kake idan Allah. An ban zance ko? Takhiztu widadal Mustafa wa madihahu jawadi wa saifi wal kana wa khabira وذا الجيش والزاد المبلغ للمنى وذاك على أمر الله نيما نصيرا. ناي باكي yawa karakallahu. Takhistu, ni Shehu Ibrahim nariki widadan Mustafa, soyayyar Annabi Muhammadu, wa madihahu, da yabonsa, na riƙe su jawadi, ni shine doki na, ma'ana shine jirgin yaƙi na, wasaifi shine takobi na, ka gane ko? Shine AK-47 dina, ka gane ko? Walkana shine mashi na, shine rocket rocket nawa, wa hafirar kuma shine mai gaji na. Soyayyar manzon Allah da yabonsa shine doki na, shine takobi na, shine mashi na, kuma shine mai gadi na. Wazar jaishu, ya ce shine kuma rundunar sojoji na. Kamar zancen ko? Wazadul muballighu, kuma shine guzurin da zai isar da ni zuwa ga inda zan je. Guzurin zai isar da ni har ya rage. Lil muna ga burina. Ya ce kai, wa zaka la'amur lahi, wallahi wancan duka wayan nan doki da kwatakuba da mashina da masu gadina da rundunar sojojina da wazadul muballighu lil muna, da kuma guzurin da zai isar da ni zuwa ga burina, wa zaka la'amrullahi, wallahi tallahi na rantse muku da Allah, ni'imar nasira ma da la da.